A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ga wani jawabi wanda nake so in maku akan hujja da dalili, don saboda mai son gaskiya a game da abin da ke gaban shi ya tashi ya san yadda zai kuɓutar da kanshi daga rayuwa ta cikin kabari. Wanda Allah ya ba ikon fahimta ba tare da ya ba shi dukiyar da zai nemi ilimi ba. Don saboda akwai hadisan da suka zo suna gwada mana cewa wani zai ce idan Allah ya ba shi dukiya da ya yi haka, wato ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan gado. Tilas ne a tashi a nemi ilimin nan, kamar yadda kowa da kowa ya tashi ya neme shi tun daga lokacin Annabi Adamu alaihi salam. To ana mana da saboda rashin iliminmu da yawanmu ana cutar da mu, don saboda su ma masu cutar da mu ɗin ba su da ilimi, sun cuci kansu ne, shi sa suke cutar da mu. Akwai ana cewa ahlal jama'a da sunna, o ahlus sunna wal jama'a, watakila ba taɓa bayyana maku kamanninsu ba. Babu ahlus sunna wal jama'a wadda tafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko shi ma wannan sahabbancin ana rarraba shi akan daraja. Ko ka ɗauki muhajirai an raba su akan daraja, ansarai ma an raba su akan daraja. Ina tsammani akwai guda bakwai na farko wanda su ne suka fara zuwa Aƙaba, sai kuma ko 40 da ko nawa ne suka ji Aƙaba ta biyu. To komai yana da daraja a cikin addinin musulunci, amma banda yanzu. Darajar yanzu jahili wanda Allah ya ba dukiya bai amfani da ita ya gyara zaman shi na cikin kabari, sun masu daraja. Akwai littattafai da yawa wanda ya kamata a karanta maku. Na farko na sai wannan littafi Manhaj Ahlus Sunna wal Jama'a fi Qadiyatil Taghayyir bi janibaihi Tarbawi wal Da'awa ba Dr. Sayyid Muhammad Nuhu. An buga littafin nan shekara ta 1411, kaga kenan shekara 30 da suka huce. Na tsammanin na sai littafin nan a Ingila, don saboda gajan wannan abu sticker ɗin nan, wani wurin sayar da littattafai na Ingila, Muntada, ya ba da bayani akan abubuwa 15. Su wane ne ahlus sunna wal jama'a? Na sayi shi fan 2 da sile 50. Banda shi akwai wani littafi wanda ban saya ba, amma na yi amfani da intanet, yana da shi. Sunan shi shi ma Ahlus Sunna wal Jama'a Wanda ya rubuta littafin nan Muhammad Ibrahim, Muhammad ibn Ibrahim Alhamdu. Aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Kamar da na ce maku, babu su face kurun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka rayu har shekara 96 ko kuma 70 da wani abu bayan hijira. Abin da ya hito daga baya suna koyi ne da su. Ba shakka musulmai ku gane cewa addinin musulunci fa yayo ƙasa a lokacin da aka kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ba akan wani abu ba face wannan abu wanda Allah ya ce, manzon Allah ya ce shine zai fara faɗuwa daga cikinku, shine amana. In amana ta faɗi, sallah za ta faɗi. Shin cikin waɗannan abubuwa guda biyu manya, wane ne ke rataye akan wuyan musulman wannan zamani? Wallahi ku kuka sani. In na fiɗi ba za ku yarda ba. Ya ce akwai darasi na biyu, hasa'is Ahlus Sunna wal Jama'a, abu wanda yake shine kurun tsintacce, an tsince shi an rataya masu Ahlus Sunna wal Jama'a akan aƙida tamtazu biha an gairiha, tamtazu mumtazu group sun haɗu, banda su ba wani. Menene wannan hasa'is wanda ba wata al'umma in ba su ba? Akwai ya ba da ko 20 ne ko guda 19, amma zai ƙoƙari in gaya muku don saboda babu lokaci. Amma zan ɗauki wani babban abu daga cikinsu in yi bayani a kan shi. Ya ce al-taslim linasusul shar'a wa fahamuha ala muqtada manhajil salaf. Hankalinmu wato baka ɗauki komi ba, baka yarda da wani abu ba, ba wani abin da ke cikin zuciyarka face shari'a, Ƙur'ani da suna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba kurin hakan nan ba, ka fahimce ta akan muqtada abin da aka ce qada'a nata, abin da aka baka umarni a kai. Wannan kuma ita ce kuma manhajar salafa. Fahimta sawa'an fahamu hikima minha amla, hikima shari'arta. Za ka je Makka ne, za ka ba da zakka ne, duk abin za ka yi na rayuwarka na duniya sai ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce akwai shi a ciki. Menene wannan abun? Ka faɗi gaskiya. Wala ya arduna sus ala aquluhum, ba ruwansu da wani ra'ayi, ba ruwansu da ra'ayi, ba ra'ayi, ba ra'ayi. Wace ba ra'ayi? Allah. Ma arakum illa ma nara, farkon shi kenan Fir'auna. Ma ahdikum illa sabila rashad, makaryaci. Kun ji ra'ayi, farkon ra'ayi Fir'auna akan mi? Dukiya, shugabanci, shugabanci akan mi? Zalunci. Ba ku san wannan ba sai na gaya muku. Bal ya arduna aquluhum ala nasus wa yafhamunaha kama fahamaha salafas salih, kamar yadda Abubakar Siddiq ya fahimci wannan abu. Manzon Allah ya mutu, Umar bai mutu ba.
Wa ma Muhammadun illa rasula kad halat min qabli rusulu. Nasus ina za a rufe shi? Shi ke da ilimin. Ya ce manzon Allah ya gaya mashi inda mutuna za a rufe shi. Ya za a mashi wanka bai sani ba. Ba wanda ya san da cikin sahabbai. ‘Yan uwana musulmi, mu tashi mu ba wanda ya kamata hakkinsa na daraja akan abin da Allah ya ce, inna akramakum inda Allah atqakum yarfa'u alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Yarfa'u alladhina amanu minkum, ba walladhina utul ilma ba. Da an ce yarfa'u Allahu alladhina walladhina utul ilma minkum daraja daban ne kuma ma'ana. To wannan abu shine ‘yan uwana musulmi ba mu fahimta ba, muna wasa da shi. Shine mu koma taslim ko kuma talqiya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana. Al-iktisara ala talqi ala kitabi wa sunna. Al-iktisara ba mu zama ragaye ba. Ba shakka abin da ke cikin zuciyarmu shine talqi ala kitabi wa sunna. Mun faɗi cewa idan ba mu yi haka nan ba akwai azaba Allah subhanahu wa ta'ala. Shine na farko. Sai na biyu da na gaya maku, taslima linasusul shar'a wa fahamaha ala muqtadal manhajil salafa. Sai na uku, tarakil tafriq bain alkitab wa sunna illa bima haddadahu shari. Wane ne shari? Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba mu bambantawa tsakanin littafin Allah da suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah amma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya bambanta. Shi ke aiki mu bi. Babu bambanci akan magana, amma akwai bambanci akan ayyuka. Shine kuma wannan hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amana wadda Allah ya bashi, wadda mu kuma muka karya ta. Fal kullu man inda Allahi wal qawlu lahum ala hadd sawa'un. Qala rasul qala Allah wa ma yantiqu anil hawa in hiya illa wahyun yuha allamahu shadidul kaifa. Wa qala alayhi salam ala utiya aw utitul qur'anu wa mithluhu ma'ahu. Kai wani ma ce ma a kasara yafi abinda shi ya ce yafi qur'ani. Wata 2 ko kwana 40 kafin ya hijira, me ya ce? Me Allah ce yayi? Ya fiɗi rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Bai haɗu wannan na ƙarshen ba sai da ya ci Makka ya shiga. Ashe akwai lokacin da ba za ka tuna da Allah ba, kuma ka fiɗi wannan magana wadda Allah ya riga ya gaya maka a cikin Alƙur'ani ka fahimce ta. Sai wannan zamani namu ayi addu'a, Allah sauwaƙe, a masa addu'a. Allah ne yake da laifi, shine ba su shugabanci. Kuna shan wahala. Sai na nawa? Sai na shidda, shine me? Shine ihtijajahum bi sunna sahiha wa tarakal tafriqa bainal mutawatirar wal ahad. Ba ruwanka.
Ihtijaja, ka hito ka fiɗi gaskiya abinda ta ta'amalihi, ba kura abinda ba ta ta'amalihi ne ba ka kawo rikici. Rikicin mu kenan. Ana magana azahar sai ka ce juma'a. Ina ruwanka da juma'a ana magana azahar? In ana magana juma'a sai ka kawo juma'a, lokutan su daban ne, ba ɗaya ne, ba ta yiwu a ce ɗaya ne. Dan kana da dukiyar raƙuma da ta tumaki, an ce ka hidda su rana guda, ka yi zakka, kowane na da lokacin zakka, lokacin da hisabinsu ya kai. Sai na bakwai, laysa lahum imam mu'azzamu ya'khuzuna kalamahu kulluhu wa yad'una ma khalifahu illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ruwanka da mazhaba maƙaryata? Ina ruwanka da mazhaba? Ina ruwanka da ƙungiya? Ni ɗan izala ne, shehin izala, ni ɗan ɗariƙa ne, shehin ɗariƙa, ni ɗan jundullahi ne, jundullahi, ni ɗan kaza, ɗan kaza. Ina ruwanka da su? Hum a'lamun nasu bir rasul. Littattafanka nawa na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Manta da Alƙur'ani. Kana da littattafan nan guda shidda, sitta na hadisai da kuma saura. Kana da littafin Ibn Taymiyyah akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana da littafin tarihin sira ta Ibn Hisham. Kana da sauran larabci. To duka in ka tara mani littafan tarihin manzon Allah ina sun kai 10. To a alama sun yi kowa, amma su wane ne malaman naku? Duhulu fi dini kullu kafatan, tun daga Annabi Adamu alaihi salam, ba ruwanka da kai Kirista ko Bani Isra'ila, ina ruwanka da su? Kowa ya je addininsu, amma kai ka gaya musu gaskiya. Tilas ne mu dawo, tilas ne su dawo su ba manzon Allah abinda mutanen lawaya suka bashi, su gaya mashi gaskiya ya amsa, ya amfani da ita. Sai mai muhimmanci, wannan duhulul dini kulluhu yana da abubuwa wanda aka ce ba zan fahimce su ba. Ahada bi awamir islam bi quwwa fa azhuwa bi quwwati ya amaru, kamar da ke cikin Alkur'ani. Ta'azima salah salih akan darajarsu. Ba za ka ɗauki darajar Abubakar ba ka ba Umar, ka ɗauki darajar Umar ka ba Abubakar. Wannan ba ta yi ba. Lokacin da abu ya faru, to sai ka yi abin da aka yi a wannan lokaci, kamar lokacin da Sayyidina Abubakar ibn Quhafa ya tsaya ce shi ba ruwan shi da wani abu face abin da manzon Allah ya ce. Canza wannan yaron Zaid, ya ce ina ba zan iya yi ba. Manzon Allah ce ya fita, ku ce ni in hana shi? Umar baka isa ba, ba wanda isa ya hana ni. Jam'u bainal nasus fi mas'alatin wahida wa radda mutashabih ila hukum. Wannan shine babban abu. Aljam'u bainan nasus, kaga kenan littafi guda ba shi ba. Kullum Raddul Azhan, kullum Imam abin nan ya sunan shi, Imam Muslim, kullum Buhari, ƙarya ake, ba za ka fahimci addinin musulunci ba. Ba ma sharhi, ba kama iya larabcin ba. Sai kuma ka ɗauki abu Ka ce ka je can, ya suna shi, abin nan, Port Harcourt, ka ɗibi mai gurɓatacce, wai ka za ka sa cikin motar ka, ka shiga uku. To wannan shine ba mu da shi, malaman ku ba su da shi. Jam'u bainan nusus fi mas'alatin wahida, guda ɗaya, wa raddu mutashabiha ila al-muhkam. Wane ne muhkam? Suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta amali, wanda ita ce zaka aikata, ba wani abu daban ba. Jam'u bainal ilm wal ibada, jam'u bainal tawakkal ala Allah wa ahza bi asbab. To sai jam'u bainal tawassa'a fi duniya wa zuhud biha. Exactly, muhimmin abu. Malaman kuwa ke da fashi da gratuity, ina suke da shi? Da saboda fa Ahlus sunna wal jama'a la yankuruna ala man yatawassa'a fi dunya wa yas'a fi kasab rizq, bal yarawna annahu yanbaghi lil insani an yakfa nafsahu wa man ya'ula wa yastaghna anin nas wa yaqta tama'a amma fi aidihim, ala alla takuna dunya akbara hammahu. Malamanku ba su da fashin da gratuity, kansu ma ba za su iya riƙe kansu ba sai cikin wulakanci. La yastagana anin nas, la yastagana anin nas. Abin da aka ce wa yastagana anin nas, kuma ba su iyawa. An ba su masallaci ana ɗan masu, don saboda haka ba ka iya hidin gaskiya, ba mai jinka. Da ofa ɗalibi wal matsalo, su ba su sani ba, mabiya kuma ba su sani ba. To wannan shi jam'ul bayna tawasa ɗin nan shi ne abu ne wanda yake yana da muhimmanci. Ya ba da ƙarin bayani, ba zan gaya muku ba. To amma akwai wani bayani wanda yake jam'u bainal khawf war rija'a wal hab wal hubb, shi ma ku je ku karanta, bai da muhimmanci a wannan maudu'i nawa. Sai mi akwai zan miƙe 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 akan abin da ya ce babu tafiriki, babu wato jam'ul bainal aqal wal atifa, shine na 18. Jam'ul bainar rahama wal layn wal layyin wal shadda wal galzata, ta ce ta 16. Sai na ce jam'ul hauf wal rija'a wal hub, na fiɗi wannan, na fiɗi kuma 16 ke, na fiɗi 17, na fiɗi 18, na fiɗi na 19. Yanzu zan je ga na 20. Amana ilmiya, inna akramakum lahi, inna akramakum inda la atakakum. Ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bima anzalallah wala tattabi al hawa. Na biyu kuma suna ta manzon Allah a wajen shugabanci, tilas ya zama limamin ku. Mutane biyu suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama limanci, amma na Abubakar shine kowa da kowa ya fi sani. Zai tafi wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya fiɗi wannan abu. Duka bai yi kwana biyu ba, kai kwana ran Litinin ɗin nan ranar abu ne ya tabbata. Ya ce ku kirawo Abubakar ya maku jam'i, ya jam'in sallah. Abubakar bashi na suka je suka nemo Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab ya zo da muryar shi ya sallah, manzon Allah ya ji ya rarrahe ce wa ya ce Umar kai sallah, wa ya baka izini? Umar ya hirgita. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ba Abubakar bashi. Na ce ku je duk inda Abubakar yake, ko na cikin kabari, ku je ku hiddo shi. Allah zai hiddo da shi ya zo ya sallan nan.
Ko da Abubakar a cikin kabari, manzon Allah ba ta magana shi ba ta faɗuwa. Suka nemi Abubakar ya sallace, to yanzu sallar ku ta yi. Sallar ku ta yi, da ba ta yi ba. Umar, ashe duk abin nan da Umar ke yi, ashe akwai wani abu wanda shi ake cewa ya ce fa manzon Allah, Allah ya bani Alƙur'ani da kuma ni kuma kai abin da nema ya fi Ƙur'ani. Ga manzon Allah nan ya ce maganar Umar bai yarda da ita ba, amma magana so na Allah ke yarda da maganar Umar. Sai kuwa sa da manzon Allah, jama'a mutane. Akwai hujja ko ba hujja ce ba wannan? Kada ku wasa da manzon Allah, kun shiga uku. Amana ilmiya ta ce ta fara fita. Tun daga tashi shekarar mu 216 a Najeriya, cikin shekaru na 74 ban taɓa sanin ba, banda lokacin Sanusi, Sarki Sanusi na Kano. Lokacin ina da wayo kan zo Kaduna lokacin firimiya, in firimiya ba shi na shi kimar sallar Juma'a. Sallar Juma'a ta shi ta kasiri ce, ba ta da tsawo, huɗu ba shi kaɗan ce, ba zan iya tuna ba gaskiya fi sabilillahi, amma kaɗan ce. Na san muryar shi, baki da shi haka ɗan gajere gajere, shi ne kuru don sauran fa shi ne amana ta ilmiya. Sai na 21, wasaɗiyya. Fal wasaɗiyya manna azam ma ya tamayyaza bihi Ahlus sunna wal jama'a. Ba wani wasaɗiyya, ba su da shi. Sai na nawa? Na 20 yauwa, sai ce wasu ɗalfi babu ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ba ni son su. Wanda nake so shine yanzu zan zo in gaya maku akan wasaɗiyya ɗin nan, shine abin da ake ba a baku cikakken bayani akan shi, don saboda ba su da sharuɗan wannan abubuwan. Wannan shine ta'adili. Wato na ya na goma sha nawa kenan? Na biyar kenan shine ya ko? Za wasu ɗafi ashabu Rasulullahi banar rafida wal jawari. Ba wannan nake so ba maku. Sai wasu ɗafi babul aqal bainal ladina alhuhu wa bainal ladina algau. Ba wannan nake so muku magana akai ba. Sai alwasat fil ta'amilu ma'al ulama'a shine nake so muku kanshi. Fa'alal suna yuhibbuna ulama'ahum wa yajalunahum wa yata'addabuna ma'ahum. Ba shine nake so a yi magana akan shi ba. Alwasatu ta'amilu ma'al wulatil amur. Wannan shine abu wanda ke yana da muhimmanci. Gaskiya ba lokacin da zan iya baku wannan bayani. Amma abin da ya ce fal Ahlus sunna fi hadha al bab wast bainal mufratina wal mufarratina. Falaysu kal mufarratina galat alladhina yadinuna bil khuruji alal a'immatal jura wa yarawna annahum wahdahum hum sababul shar wal fasad wa anna al khuruj alaihim kufail bi islah ahwal. To wannan gaskiya ba gaskiya ne ba, don saboda abin da ya ce nake so ku koma a kan shi, inda ya ce maku aljam'u bainal nasus fi mas'alatin wahida wa raddul mutashabih ila al-muhakkam. Wannan magana da ake gaya maka kullum da kullum ba ta a cikin abin da ya faru shekaru 40 ko kuma har zuwa ga kisan Umar ibn Khattab. Mutuna fa abin da Umar ibn Khattab ya ce masa habbai, Ba zan bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba. Suka ci Umar, baka isa ba, za mu gina rami daidai tsawonka, faɗin shi zai zama daidai faɗinka, za mu sa ka ciki sai ka miƙe tilas. Shin tun daga Attaura, tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, ko kuma tun daga Annabi Adamu alaihi salam, ku gaya mana inda Allah subhanahu wa ta'ala akan shi iliminsa, malantakarsa, koyawarsa ta gwaji ido ya gani abu ya tabbata, inda ya ɗauki jahili, fasiki, aljau mai jura ya ba shi shugabanci. Ashe akan abin da ba shi tauhidin uluhiyya, ya za a ce kuma na kuma tauhidin kuma rububiyya da risala? Ya za a yi wannan magana haka? Yaya za a yi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zaɓi Umar ibn Khattab ba akan wanda zai je Najaran tare da ahlul kitab, sai ya zaɓi Abdullahi ibn Jarrah? Wannan dalili ne kuma daban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai san ya rabu da Umar ibn Khattab. Ashe zaɓen da ya ma Mu'adh ibn Jabal ba akan dalili ba. Waya hisana haram da halal a cikin sahabbai? Yace ka tafi Najaran, ka tafi Yaman. Wa fi sanin haram da halal akan sahabbai banda Mu'adh ibn Jabal? To kun ga kenan wannan magana ba gaskiya ce ba, tunda shi ma kanshi ya rataya ma kanshi igiya. Aljam'u bainal nusus fi mas'alatin wahida wa raddul mutashabih ila al-muhkam, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka hukunta. Yan uwana musulmi, ba da littafin ba, amma na rubuta littafi akan cewa siyasa ba ra'ayi ne ba. Na so a saya, ba wanda ya saya a arewacin Najeriya, ba wanda ya saya. Ya za ku zo ku ce ku za ku rayu a cikin jahilci? To akan ƙari, arna guda tara wanda kuke kira kafirai, akwai Bruno, akwai Professor Holland, akwai Dr. Fitzgerald, akwai Schacht, akwai C.A. Nolilo, akwai Strootmantan, akwai Thomas Arnold, akwai Jib, akwai McDonald. Duk cikinsu sun ce babu shakka, babu wani mi za a ce kokoto. Sun ce inda idin sara wadihan annal islam lam yakun majarradal aqaida diniyatin fardiyya, wa innama istawjaba iqamat mujtami'un mustaqillun lahu aslu bihi mu'ayyinun fil hukmi wa lahu qawaninahu wa anzamatuhu khasatan bihi. Wannan Arjib shi ya wannan magana. Ba shakka a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Madina ya yi hijira, to a wannan lokacin ai wadihan ne, akwai wani abu wanda yake bai taba da shi ba, akwai abin da ya bari wani mutum ya gaya mashi. Ba shakka ba a ka'ida ne ba kurin tauhidi ne ba, a'a, wajibi ne tilas mutane su haɗu akan shugaba guda ɗaya. Abin da ban sani ba, ashe da Abu Zurara ya mutu, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce, suka ce mashi, ka hiddo shugaba daga cikinmu. Ashe su Abu Zurara dangin manzon Allah ne na wajen uwa, Bani Annajar. Sai ya ce a'a, ni dan uwanku ne na wajen uwa, shugaba ɗaya ne za ku zo kuna da shi. Amma gashi manyan malamai su Kardawi da sauransu, Wai baka iya shugabanci, wai an rarrabu. Ina ilimin su? Da an ce Kardawi wane ne Dr. Mustapha, bai san komi ba. Dukiya ce da kuma abin da Allah sauwaƙe maka na wajen neman ilimin nan, shine za ka kira da shi. Don ga na gudatar a cikin wannan littafi na Dr. Muhammad Yusuf Musa abin da ya ce kenan. Sa'annan kuma wannan jawabi wanda shi Ibrahim ya yi ba hujja ne ba. Don saboda mi? Shin jura wanda yake bai sani ba, macuci, jahili, ko kuma ake yi da wannan kalmar jura? Me ake nufi da ita? Don saboda aka tilas mu koma mu san kowace abin nan. Amma abin da yake nufi wanda ba shi da ilimin addinin musulunci, kamar rayuwar mu ta yanzu. Su wane ne? Wato kuna nufin kenan wato duk wani wanda ya ce shugabanci wanda yake ba na gaskiya ne ba yana kawo rahama da mafita da karuwa da soyayya, ƙarya yake yi. Kenan ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ya ƙaryata ma ya ƙaryata Allah. Ya ƙaryata Allah. Ya ƙaryata Allah. Ana ma cikin musulunci an ba abin nan doka ta manzon Allah ba, aka ci yaƙin Uhud. Ku je kan tarihin Umayyad, tarihin Umar ibn Abdul Aziz, shekara kusan 2 ko kusan 3, shine wanda aka ce ya zo bai ce an ba shi halifanci ba ka tiwa kai halifanci ba kai ba liman ne ba, maganar banza ce, ba ta yiwuwa. Me yasa aka hito da zakka? Da an buga maka ƙofa sai mutane su zo su ce kai da Allah ka ka bani wuri ina bacci na, me zaka zo ka dame ni? Zakka ce bani so. Aka mai da mashi abinsa. Ku hana matsiyata. Wani misali ne fa bi ayi hadithin ba'dallahi ba'dahu wa ayatillahi yu'minu. Wani magana ce wanda Allah zai gaya muku har yanzu bai gaya muku ba. Kusan cewa kuna cikin kuskure. To ga littafi Tarihil Mazahiba Islamiyya fi Siyasa wal Aqaid wa Tarihil Mazahib al Fiqhiyya, Imam Muhammad Abu Zahara. Ku je ku saye shi ku karanta. Na ma na san littafin nan a Cairo ko kuma a Ingila. A kai wannan matar yayana ne ta bani shi kyauta. Ummul Kulthum ita ce ta bani shi kyauta, matar yayana. Ta saye shi shekara 1422, matar yayana ne. Ga sunansa Ummul Kulthum ta bani shi. Ku buɗa shi ku karanta shekara 20, shahi na nawa? Shahi na 78. Ya ce laqad a jama'ar jamhurul ulama ala annahu la budda min imam yuqimul juma'a tilas. Ina cewa ba ku yarda da ni ba. Shekara 29, 20 na foto, shekara kusan 20 nake da wannan ilimi. 19 lokacin da na fara sallar juma'a kenan. Yuqimul juma'a wa yanzamul jama'a, shugabanci kenan. Kaji an kawo sallar juma'a ba a ce la ilaha illallah ba. Juma'a na tashin kiyama? Wane ne shugaban ku ranar tashin kiyama? Irin su, irin na yanzu? Wa yanzamul jama'a, ba sauran wata mazhaba, ba sauran wani ƙungiya, ba sauran izala, ba sauran shi'a, ba sauran kowa da kowa. Na sha cewa a kira 'yan shi'a a zauna tare da su, a kira 'yan izala a zauna tare da su. Wace kai izala? Wace kai shi'a? Wace kai kadiriya? Wace kai Tijaniya? Ba mai iyawa, matsorata. Ina Annabi Dawud alaihi salam a cikinmu? Babu shi. Haka musuluncin yake? Ai ba kaje yaƙin Mu'uta, ai ba tsoro suka ji ba. Sun ja baya ne suka sake dabara, suka ce abin da za mu mu sanya wuta cikin daren nan, suka ce an kawo mana taimako.
Da suka ga haka na ko ina wuta ce Allah ya ƙara kuma tashi, sai suka gudu mutanen Rome, suka ce ba su iya faɗa da su Khalid. Ai ba wani abu ne ba. Allah shi zai gyara maka abun. Manzon Allah ya ce ya gama Khalid ibn Walid wannan abu to sana'a su ce ko sana'a su ai lokacin yaro ne yake. Yace kuma ja baya. Amma ga abin da mai cikin dare a je a ta sanya wuta su ga haske. Za su cewa an kawo mana taimako. Har sai ku suka gudu. Wayan fadl hudud wa jama'ul zakat wal aganiya li raddaha ala al fuqara, kamar lokacin da ya tabbata a lokacin Umar ibn Abdul Aziz. Ga ta nan ba mai so Allah. Ku je ku karanta mana in ni makareci ne. Wa yuhma gur ya hana, wa yuhma gur ya je can boda kada shigo da kayayyaki sai akan gaskiya. Wa yafasulu bainan nas fil husumat bil qada alladhina ya'yinuhum. Shine nace ina wace kai jam'iyya a cikin musulunci. Duk gasu nan ba mai iya cewa bai yadda ba saboda duk jahilai ne. Wa yuhadal kalima la ilaha illallah Allahu akbar. Ba wani bambanci. Tilas a yi karatun salloli kamar yadda manzon Allah ya karanta, ba yadda kuke karanta ba, duk kurakurai ne. Tilas a tsaye da lokacin sallah ɗaya, ba wannan yana ƙarfe 1 ba, wannan yana yin 12:30, wannan yana yin ƙarfe 2, ba ma lokutan su ne ba ba. Dan me zaka ce ka ba rabin awa daga farkon lokaci shiga lokacin lokaci ka ce wai bayan rabin awa za ka yi sallah? Kai wane ne kai? Ku je ku karanta littafin Uthaymin, ya ce waɗannan su ne ta'akhir. Fasofa yulqauna gayya, fasofa yulqauna gayya illa man taba wa amana wa amala salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata ko fa ulaika yadkhuluna rizquhum. Gashi nan dai ku je ku karanta ku ji. To wannan shine nace wannan abu bai kamata ba. Sai kuma ya ce kuma wa yanfudhu al-ahkam al-shari'a shara' wa yulma sha'tha wa jama'ul mutafarriq. Wa zai iya hada kan musulman duniya yanzu? Bai mu ce Najeriya, wa zai iya? Ba mai iyawa, tunda bai da ilimin. Ku tuna fa abin da manzon Allah ya ce bayan ya gama yaƙin Tabuk, ba sauran fa yaƙi, harshe ne yanzu. Mun ce a zo amfani da harshe an kasa. Harshe ne yanzu shi zai ci nasara, ba bom ba, ba missile ba, ba wani abu ba, ba dukiya ba. Duka littafan da nake maku duka nawa ne? Sun ba su kai $100 ba. Duka littafan da nake gaya muku ba su kai $100 ba. Banda kwamfuta ina wadda take tana da kuɗi. Wallahi ba za ka kashe $3,000 ba ka ci nasara. Wallahi ba za ka kashe ba. $3,000 ba za ka kashe ta ba, za ka ci nasara. In ka san littafan da ya kamata ka karanta, wallahi za ka ci nasara. Ko wannan littafin na karanta muku zan ci nasara in kun yarda. Ko wannan tarihin Islam, tarihin mazahibul islamiyya wa siyasiya. Bari in gaya muku, bari mu gani ko zan iya gane wurin da wuri in gaya muku abin da Umar ibn Khattab ya ce game da kurakuranku. Ba zan iya gani ba, amma dai kan ba nisa tunda na yi maki nashi da jan abu. Ya ce ولم يكن اختياره بطريق الشورى ولكن بعد ذلك أقام العدل والرد مظالم. A ba shine ba, ita ce ba. Wato akwai inda Umar, akwai inda wani ne wanda ku san littafi ku karanta, za ku ga gaskiya cewa abin da kuke rayuwarku ta cin amana Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ce abin nan amana ce ta Allah subhanahu. Aha, ga abin da Umar ibn Khattab ya ce, shi ma makaryaci ne, bai san komai ba, jahili ne. Tunda in na gaya muku me za ku yadda? Ya ce wa kaza nara Imam Umar radiyallahu anhu yuharrima man min haqqi imama man yaftata ala umma fayubayi'u rajulan lam yakun laha ihtiyara fihi wala irada Wala iradatu laha fi an yakuna alaiha imama. Babu, an haramta akan haƙiƙa ta haƙiƙi, wato haƙiƙi abinda ya rataya akan imama, shugabanci, abinda Allah ya ce ma Annabi Adama, inni ja'iluka linnas, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, ko kuma abinda Allah subhanahu wataala bayan ya ma Annabi Ibrahim abin nan jarabawa, inni ja'iluka linnas imama. Wanda ya zo da dabara gwada arziki da jahilci alal umma, akan umma, fa yubayi'a rajulan, don saboda a zo a zaɓi mutum, lam yakun laha ihtiyar fihi, wanda yake ba iya sallah kamar yadda Abubakar Sadiq ya yi. To wannan, ƴan uwana musulmi, wannan ita ce gaskiya. Wato akwai abubuwa da yawa a jikin addinin Musuluncin nan wanda sai an koma ga abin da Aljauzi ya ce. Idan mas'ala ta zo kuma kai da wani mutumin ya ce, to a tara duka nasus, duk abin da aka ce ya fito daga bakin manzon Allah da sahabbai a tara su. Amma kuma aiki ba yadda za ka yi ka ce ba za ka bi wannan gwaji ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana akan zaɓen shugaba. Tilas! Idan kun ce Abubakar ba shi da ilimi, na yadda. Hadisansa nawa ya gaya muku? Duka 89 ne ko 90? Duka hadisansa 89 ne, amma sauran fa? To amma abu mai sauƙi shine ka bi abin da manzon Allah ya ce, ba sai ka da ilimin ba. Yan uwana musulmi, Ahlus Sunna wal Jama'a ƙarya ne, yanzu a duniya babu su. Assalamu alaikum.